Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan hamshaƙin shiri namu mai farin jini na Duniyar Nishaɗi. Shirin da ke karanto muku ƙasaitattun littattafanmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Na wannan ƙasaitaccen gidan TV namu mai albarka na MKK Hamix TV, mai yaɗa shirye-shiryenta a kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook, YouTube da kuma TikTok, wanda ni Aisha Abubakar Abdullahi nake karanto muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jarida na Alhassan Awwal Ɗanbatta. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a daidai inda muka ji cikin ikon Allah kuwa sai ga wani mai adaidaita sahu ya zo zai gifta ta gabanta. Har ya ɗan zarta da kaɗan ta zuba da gudu ta shiga gabansa, ta tsayar da shi, sannan ta zagayo ta shiga. Direban ya juyo da sauri ya kalle ta da mamaki yana shirin yayi magana ta tari numfashinsa. Cikin murya mai sauri ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah ka ƙure malejin motar nan ka yi ta gudu. Kar ka tsaya har sai idan ni ce na ce ka tsaya. Zan baka ko naira nawa kake so, daga ₦1,000 har zuwa 10,000." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kafin ta rufe bakinta ya cika umarninta ainin ya fisga a daidaita sahun da wani irin matsiyacin gudu kamar mai ƙoƙarin tashi sama. Daidai lokacin da matashin ya samu nasarar ta daga motar ya ƙaraso bakin titi a sukwane yana haki da numfashi. Sai dai kafin ka ce me tuni sun yi masa nisan da sai daga can nesa yake iya hango su. Kafin kiftawar ido kuwa sun ɓace masa da gani. Tsananin baƙin ciki da takaici yasa ya ta karkare ya kurma wani uban ihu. Duk irin gudun da mai adaidaita sahun nan yake makawa bata samu nutsuwa ba har sai da ta tabbatar da sun gama ta daga wannan yanki gaba ɗaya. Sannan hankalinta ya ɗan kwanta, amma duk da haka lokaci bayan lokaci ta kalle leƙa dan gani take kamar matashin yana biye da su. A gefe guda kuma hankalinta ya ɗugunzuma yayin da ta tuna da jakar kyamara ɗinta da ta jefa cikin motar. Bata san ko motar waye ba, haka kuma bata san inda mai motar yake ya nufa ba, balle ta fita wurinsu ta karɓi abinta. Sauƙinta ɗaya shine haddace lambar da ke rubuce a bayan motar da ta samu nasarar yi lokacin da take ƙare mata kallo. Ta ci alwashin sai ta nemo wannan mota ta kowane hali kuma ko a ina ne, dan ta san duk hanyoyin da ya kamata ta bi. A tsakanin yau ko gobe take so ta watsa wannan hotuna a shafin jaridar su na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram. Ta san za a yi cece kuce, za kuma a nemi ƙarin bayanin, wanda ta yi alkawarin za ta rubuta komai akan timeline ɗinta bayan ta yi tagging ɗin duk wani babba da ta san zai iya yin magana akan al'amarin. Sannan ta yi public posting yadda har wanda baya cikin jerin abokan hulɗarta zai gani. Tabbas a wannan karon ba za ta fara kai labarin direct zuwa kamfanin jaridar su ba, saboda wasu dalilai masu ƙarfi, don gudun kada a samu matsala kamar irin yadda aka taɓa samu a baya da shekarun da suka wuce akan wani babban rahoto da ta ɗauko daga jihar Lagos ta kawo shi ga MD Muntari Shehu. Da misalin ƙarfe 6:15 daidai suka ƙaraso titin unguwarsu. Ko bakin layinsu bata bari an kai ta ba, ta tsayar da mai adaidaita sahun, ta fito da sauri ta ɗebo kuɗi masu yawa a cikin aljihun wandon da ke jikinta ta miƙa masa ba tare da ta irga su ba. Ta wuce da sauri ta bar shi yana binta da kallo da mamaki sake. Ganin ta ciro abin rufe hanci na Mark ta sanya tare da gyara zaman siririn mayafinta, da sauri ta shige cikin wani lungu tana faman zabga sauri da waiwaye-waiwaye kamar mara gaskiya. Ya jujjuya kuɗaɗen ya ƙirga su ya ga wajen 7,600 ne. Ya jijjiga kansa yana mamakin wacece wannan matashiya da tunanin anya kuwa tana da gaskiya kuwa. Cikin sauri ya gangara gefe ya yi fakin babur ɗin, ya sa mukulli ya kulle shi tare da adana kuɗin cikin loka. Ya bi lungun da ta shiga da sauri har yana tuntuɓe don kawai ya ga inda za ta shiga, amma sai ya neme ta sama da ƙasa ya rasa kamar wacce ta masa layar zana. Gashi dai babu gidaje da yawa a farkon lungun, kuma yana da nisa da aƙalla mutum zai iya kusan tafiyar minti 5 kafin ya fita daga cikinsa. Bisa dole ya koma ya ɗauki abin hawansa ya kama gabansa yana ta mamaki da tunanin kala-kala a kansa. Ta yi kusan minti 3 a cikin soron gidansu tana saƙe-saƙen abin da ya kamata ta faɗa wa mahaifiyarta idan ta tambaye ta dalilin fitarta. Sai da ta yi ‘yan addu'o'inta sannan ta yi sallama. Kai tsaye ta durfafi ƙofar falo ta kunna kai. Kai tsaye ta durfafi ƙofar falo ta kunna kai tana sake maimaita sallamarta. Duk kuwa da yadda mai aikin su take bakin famfo tana kiciniyar.
Kwanuka take faman jero mata barka da zuwa, amma ta yi kunnen uwar shegu, ba wai don tana sane ba, sai don yadda hankalinta gaba ɗaya ba a nan yake ba. Tana can tana wani tunanin daban mai alaƙa da neman hanyar da za ta samu mafita cikin sauƙi wajen neman motar da ta yi awon gaba da jakar kamarta mafi daraja da muhimmanci gare ta a yanzu fiye da lokacin baya. Don sai a yanzu ma ta sake tunanin hatta ID card ɗinta na aiki yana cikin jakar. Momi na kallo kike yi ke kaɗai haka a falo? Minal, ina kika fita da dukun safiya baki Minal, ina kika fita yau da dukun safiya baki sanar da ni ba? Momi ta jefo mata wannan tambaya cikin ɗaurewar fuska ba tare da ta amsa tambayar da Minal ta yi mata ba. Gabanta ya faɗi, amma sai ta basar ta ƙaraso dab da momin, ta zauna a kujerar da maƙwabtaka da tata, ta kama yatsun hannunta na dama ta riƙe cikin nata. Haba momi na, ina kike tunanin zan je bayan duk inda zan fita ko da ban sanar miki ba na san kin riga kin san abin da ya fitar da ni? Kina so ki ce min ɗaukar rahoto kika je yi da wannan sanyin safiyar? Minal ta jijjiga kai cikin salon tabbatarwa. Momin da ta dube ta cikin sanyin murya mai kashewa Minal jiki, wacce ta saba yi mata magana da ita a duk lokacin da za ta yi mata nasiha, ta ce, ba zan hana ki fita ko in hana ki zuwa ɗaukar labari a duk inda kike so ba ko lokacin da kika ga dama Minal, saboda na yi imanin ba za ki taɓa canza halayyarki da irin tarbiyyar da na baki ba tun daga yarinta ba, amma ina so ki dinga sanin inda ya kamata ki sanya ƙafarki da kuma irin rahoton da ya dace ki ɗauka a matsayinki na mace kuma yarinya ƙarama wacce ba ki da wani gatan da ya wuce ni a duniya. Ta ɗan yi shiru kafin ta sake magantuwa. Ina tsoron kada wata rana ki yi gangancin jefa kanki cikin wata rigima wajen ɗauko rahoton da ya fi ƙarfinki, ƙarshe ki sa mu shiga uku gaba ɗaya ni da ke. Kin sani ba kowane irin labari ake gani a ɗauka ba, balle har a watsa shi a duniya a yanzu, musamman labarin 'yan siyasa waɗanda kullum nake miki gargaɗin ba ruwanki da su, saboda ko kaɗan ba su da imani akan duk wani abu da ka iya kawo musu cikas cikin mulkin su. Haka kuma masu kuɗi da duk wasu masu madafun iko a ƙasar nan, ba ma jihar nan ba kaɗai, ba ruwanki da su, haka ma 'ya'yansu. Duk wani abu da zaki ji labari ko ki gani, zai fi miki kyau ki ɗauke kanki, ba wai ɗaukar shaida ki isar ga al'umma ba. Wannan ita ce kaɗai hanyar da zaki bi matuƙar kina so ki kammala aikin ki lafiya ba tare da an yi miki irin abin da aka yi wa mahaifinki ba. Minal ta sake jijjiga mata kai tare da yi mata wani mashahurin murmushi mai kama da yaƙi. Insha Allahu babu abin da zai faru da ni momi, zan kuma yi amfani da shawarar. Nan ta sumbaci goshinta ta miƙe ta shige ɗakinta cikin matsananciyar faɗuwar gaba kaiwa ta shiga kaiwa da komawa a farfajiyar ɗakin. Gani take kamar momi ta san duk abin da ya faru, shi yasa ta yi mata wannan nasiha da ke ƙoƙarin kashe mata jiki. Yanzu kenan duk wahalar da na sha akan ɗauko labarin wannan matashin ta tashi a banza? Gaskiya hakan ba zai yiwu ba, don kamar yadda ta ci alwashin lalubo motar da ta jefa jakar kyamarar ta a ciki, ta yi alkawarin muddin jakar ta zo hannunta sai ta watsa hoton da ta yi masa tare da gamsasshen bayaninta a kowace kafar sadarwa. Sai dai duk abin da zai faru ya faru, duk wadda tana da yaƙinin dole ne wannan matashin ya kasance ɗan gidan babban attajiri ko wani kusan gwamnati. Tana cikin wannan tunani ne wayarta ta soma ƙara da alamar shigowar kira. Ta ɗaga da sauri ta kara wayar a kunnenta, cikin murya mai rawa ta miƙa gaisuwa ga MD Munta. Ya amsa cikin kulawa sannan ya, Minal, akwai buƙatar ki shigo aiki da wuri yau, dan na manta ban gaya miki ba, akwai hira ta musamman da za mu yi da shugaban hukumar EFCC reshen jihar nan, Honorable Buhari Abba Ɗanbatta. Babban mutum ne, ba wai a wajen aikinsa kaɗai ba, har ma ta kowane fanni. Ina so ki sassauta harshenki a kansa, kar a yi masa tambayoyi masu tsauri ko kaɗan, baya ɗaukar wargi face ya mai da martani, don haka a kiyaye don Allah. An gama yallaɓai, ta amsa cike da mamakin dalilin ja mata kunne har akan wani ƙaramin mutum wai Honorable Buhari Abba. Eh, ƙaramin mutum, don ita bai kai ko tafin slippers ɗin wani a wajenta ba. Ta yi hira da manya-manyan mutane a cikin ƙasar nan har da wajenta, gwamnoni da ministoci da 'yan majalisu, ɗaiɗai ne ba su santa ba don irin kaifin harshenta wajen jefo musu duk irin tambayar da ta ga dama. Har fadar shugaban ƙasa ma ta taɓa zuwa sau uku. Daga baya ne haka kawai ta ga an sauya mata akalar aikin nata zuwa wani ɓangaren daban wanda bata san dalili ba.
Yau kuma haka siddan an mayar da ita gurbinta na asali, amma ana ƙoƙarin gindaya mata wasu sharuɗai waɗanda ko kaɗan bai zama lallai ta bi su ba. Zai fa don haka babu abin da za ta fasa wanda bata yi niyya ba. Ta sauke wata ajiyar zuciya tana kallon fuskarta a madubi, babu abin da yake faɗo mata a rai kamar fuskar wannan matashi. Ta yi dukkan ƙoƙari ta hasaso kamanninsa ta kasa saboda hiramin da ya rufe rabin fuskarsa da shi. Burinta a yanzu guda ɗaya ne, tana so ta san ko shi waye. Ta wannan hanya ne kaɗai za ta gano dangantakarsa da wannan gawa da ya jefa a rami, ta kuma san hanyar da ya kamata ta bi cikin sauri ta yi masa shunan jami'an tsaro. Kash, mai sauraro, laifin daɗi ƙarewa, a nan za mu ɗiga aya, sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na gaba. A madadin 'yan uwa da abokan aiki, musamman shugabar wannan gida mai John Usainu Rabi'u Umar Dashim MKK, sai kuma mai kula da shirin Zainab Ahmad Ibrahim, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Aisha Abubakar Abdullahi, nake cewa mu kasance a cikin shirinmu na gaba.